To fa wata sabuwa, asirin wani ƙasurgumin ɓarawo ya tonu tare da shi da abokinsa kamar yadda kuke gani. Su dai wayannan ɓarayi suna daga cikin manya-manyan ɓarayi a jihar Kano wanda suka addabi mutane, inda suke haurawa gidaje domin sace abubuwa kala daban-daban da kuma sace irin su sola, irin su ƙwai na wuta. In ka sa a ƙofar gidanka, wayannan ɓarayi za su sace. Sannan kuma in sun ganka da waya, wani lokaci za su iya zare wuƙa su buga ma su kashe ka domin su ɗauki wannan wayan su tafiyansu. Abin da zai baka haushi, lalle duk wanda ya san Anguwa Uku sannan kuma ya san Na'ibawa, ya san unguwannin nan maƙotan juna ne a jihar Kano, wanda kuma lalle wayannan ɓarayi lalle sukan zo ne daga unguwar Na'ibawa, inda suke shigowa wannan Anguwa Uku, 'Yan Awaki Quarters. Lalle a nan ne suke zuwa suke wannan aika-aika, domin dama ba su ɗaya ba su biyu ba, 'yan wannan anguwa suna yawan kai ƙara ofishin 'yan bijilanti cewa lalle ana yawan zuwa ana musu sace-sace, amma kuma sun rasa su waye ke wannan ɗauke-ɗauke, tunda mafi yawanci su wayannan ɓarayi da ka gansu, lalle in za su yi wannan sata ba da rana suke yin ta ba, mafi yawanci sai dare ne yayi, inda suke baro Na'ibawa suke shigowa wannan anguwa, inda kuma za su dinga zuwa suna haura gidajen mutane. Duk wani abu na amfani lalle sai sun tabbatar sun kwashe shi. Sannan kuma ko ƙwan wuta ne, saboda tsabar renin hankali da renin wayo, kaga dai ba wani tsada yake da shi ba, to amma mutanen nan saboda ya saka baƙin ciki, lalle sai sun zo sun kwance shi sun tafi da shi. Wani lokaci ma idan ba su kwance shi ba, za su sa gora ne su fasa ƙwan, saboda dai wannan ƙwan lalle in an ga wannan haske in sun zo zata, to da zarar an kawo wuta, to kaga zai haska su kuma za a gane idan su ko su wane ne. Wanda kuma abun kunya daga cikin wannan barayi, akwai ɗaya wanda lalle shi an taɓa kama shi dama a wannan unguwa tun shekara 3 da suka wuce baya, lalle zuwa yana sace-sace a wannan unguwa. To amma kaga bai sa ya tuba ya daina ba. Dole yanzu wannan barawo muna fata Allah ya haɗa shi da matasan unguwa wanda suke ƴan renin wayo irin sa, tunda dai lalle yanzu hukuma ta kama shi ta hukunta shi domin ya daina wannan aikin barna. To amma kuma har yanzu bai sadu ba, bai kuma tuba ba, bai daina wannan aikin barna ba. Wanda ni na tabbatar idan ya shiga hannun matasan anguwa, lalle suka kama shi suka mai mugun duka, wanda kuma duka ne wanda a ƙarshe za su iya nakasa shi ko kuma ya rasa rayuwarsa. To ni ina ganin ni ne zai sa kawai haƙura, ta da su irin waɗannan yanzu sata su sun riga sun ɗauke ta sana'a kuma sun ɗauke ta abin yi. Duk irin wulaƙancin da za a yi musu ko cin mutuncin da za a yi wa'annan mutane, za ka ga kwata-kwata lalle ba za su taɓa daina abin da suke yi ba, in dai ba sun shiga hannun matasan anguwa ne ba wanda aka yi musu duka na rashin imani, ko dai aka kashe su ko kuma aka nakasa su, wanda lalle suna da ransu to amma ba za su isa ta ba. To ni ina ganin dalilin haka zai sa kawai lalle su daina irin wannan barna da suke kowane lokaci. Abin da zai baka haushi, wayannan matasa na jihar Kano, wasu daga cikin su za ka ga yanzu keke napep suke zuwa su ɗauko haya na mutane, inda za ka ga suna ɗaukar fasinja, wanda kuma kai idan ka zo a matsayin kana bako ba za ka iya gane cewa lalle wayannan ɓarayi ne ba, wanda sai ka shiga keke napep ɗin ana cikin tafiya za ka ji an ce lalle duk wani abu da ke cikin ka ka fito da shi ka ba da, sannan in kana da waya ita ma ka ɗauko ta ka ba da. Wanda kuma da kai yunƙurin za ka yi gaddama, za ka ga ɗaya ya zare maka wuƙa, wanda kuma da ka ƙara yunƙurin gaddama kace za ka fita, shi ma wani zai ƙara tsare ma wuƙa, a ce lalle sai ka yi biyayya ka ba da wannan abu. In kuma baka ba da shi ba, in kuma sauƙi kenan za mu iya kashe ka. Amma marasa sauƙi su dama ba wai tambayar kama za su tsayi ba, a'a, za ka ji kawai an buga ma wuƙa ne, wanda da kayi yunƙuri a kawai ƙara buga ma wuƙa a zare, wanda take yanke a kwashe duk wani abu da ke hannunka, sannan a turo ka ƙasa. Abin da ke faruwa kenan. Wannan mutanen mu za ga da dama 'yan kasuwa wanda suke shiga jihar Kano domin kasuwanci, shi yasa sai ga wani lokaci mutum ya shiga keke napep na irin waɗannan bayan Allah ko kuma mota, amma a ƙarshe sai su buga mai wuƙa su kashe shi, inda za su turo shi ƙasa su su tafiya su. Wani lokaci sai ga an sa hoton shi a kafafen sada zumunta, lalle ana cikin 'yan uwansa, duk wanda Allah ya riga ya sa ya san wannan bawan Allah, to lalle ya mutu a wuri kaza, kuma ga dalilin da ya sa ya mutu. To kuma irin waɗannan azzalumai lalle su suke wannan aika aika. Gashi dai bakin gwargwado za a ganin na 'yan sandan jihar Kano ko dare ko rana, in dai kana da shiga jihar Kano, to lalle 'yan sanda su suna nan suna yawo, suna nan suna patrol. Wani lokaci ne za a gansa a mota, kai wani lokaci a ƙasa suke ma, kai ba ka taɓa sanin cewa mutum ɗan sanda ne ba, da wani lokaci ba zai sa kayan 'yan sanda ba saboda tsaro, kuma saboda irin wa'annan barayi ne wanda ko da Allah ya sa a guri wani zai tafka barna, to take yanke za ga ya cafke shi, wanda kuma ko da yana zai taurin kai zai fitar da ID card, wanda kuma daga nan al'umma za su yi taimakon sa, inda zai daga wa in ma shi kaɗai ne a wannan guri ya kira ƴan uwansa ƴan sanda domin a cafke ka lalle a wuce da kai ofis ɗin su domin a hukunta ka. To amma duk da irin wannan ƙoƙari da ƴan sanda suke, lalle irin wa'annan ƴan shaye-shaye sannan kuma barayi wanda suka addabi mutane, to lalle za ga ba gudu ba ja da baya, in za ka kama su 100 ne, in dai har aka kai su gidan yari aka yi musu hukunci, to fa da sun fito lalle wannan barna da suke za su koma.
Su ci gaba da yin ta, saboda mafi yawanci kaga mu hukuncin da ake yanzu lalle hukunci ne irin na dokar ƙasa, ba hukunci ne wanda dokar addinin Musulunci ya tanada ba, wanda a ce yanzu dukkan wannan ɓarayin da suke wannan sace-sace in an kama su ana yanke hannunsu ne. To kaga da shi yanzu wannan a nan anguwa uku kaɗai, tunda an kama shi sau biyu, kaga a wancan karan da aka kama shi, misali a ce an yanke hannunsa, yanzu wannan kama da aka yi mishi na biyu, to shi ma yanzu kaga abin da ya kamata kenan, shi ma take yanke sai a ƙare yanke hannunsa. To kaga yanzu da duka hannuwansa biyu an riga an yanke, kaga ko ta ina ko ta ko ina an nakasa shi. To kaga yanzu ko ba dan Allah ba, to da kanshi zai tuba idan wannan sata. To amma mafi yawanci matsalar da ake samu shine wannan ƙasar tamu ba amfani da doka ta addinin Musulunci. To shi yasa kake gani kuma lalle wannan ɓarnar da ake kake ganin lalle ba zai taɓa baruwa ba, amma da ita ake amfani da shi lalle ana yanke hannun mutane. To ni na tabbatar wani ko ba dan Allah ba, ko dan gudun kar a mai da shi ne ƙasashe, lalle irin wannan sata da suke zai tuba ya daina kuma ya runguma abin da yake shine daidai. Tun da yanzu inda a ce yanzu wannan bawan Allah yanzu an yanke mishi hannunsa biyu, kaga yanzu bai da hannu, dan Allah da Annabi gobe kaga ba zai ta ƙara zuwa je ɗauki kan wani ba, sai je ya bara. Kuma ko da bara zai yi, kaga sai dai sun tafiya tare da wani, wannan an bashi wannan abun bara, lalle shi ya dinga karɓa masa. Kuma ni na tabbatar ganin haka wasu matasa da dama ire-irensa wanda suke wannan ta'addancin, za ga lalle su ma sun tuba, sun miƙa wuya, kuma sun daina abin da suke, tunda sun san cewa idan fa sun yi su ma ga yadda za a yi musu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. A cikin bidiyon don ku kalla.
A sunana Adamu Abubakar a fiya-fiya maganin kwari, zonal commander na rundunar vigilante da ke nan Anguwa Uku 'Yan Awaki. Wannan Allah ya bamu nasara, an samu an kama su misalin ƙarfe 3 na dare, inda suka shigo anguwan nan. Da suka shigo anguwan nan ƙarfe 3 dare, aka same su, aka kama su da wannan wa'anda suke cire sololi ne na wuta in an sa da fitilun ƙofar gidajen mutane, kamar yadda kuka gansu wannan a hannunsu, sololi suke ciccirewa da fitilun ƙofar gidan mutane, wanda dama ana ta shan wannan korafe-korafe a anguwa akan ana cire sololi, ana cire fitilun ƙofar gidan mutane. Kuma Allah ya sa aka shiga aiki ka'in da nayin, Allah ya bada nasara, aka samu aka tarkon wannan mutane, aka samu aka kama su. Ba kuma yan nan bane, yan Na'ibawa ne. Kuma wannan da kuke ganin shi rikakken barawo ne, an daɗe da kama shi. Akwai lokacin da suka shiga gidan wata mata suka ɗauke mata laptop, aka kama shi kusan wajen shekara 3 kenan. To yanzu ya dawo. Wannan shi ma kuma ɓarawo ne, amma mafi akasarin satarsa yana yi a nan kuma yana yi a Abuja. Za ku ji dukkan irin abubuwan da suke ta. Yara ne dai, amma kuma ɓannar da suke fa, ko manya masu shekaru sai sun jinjina musu. Barayi ne sosai masu ɗiban kayan wuta, wanda kuma Allah ya ba da nasara aka samu aka kama su. Ta kai, yaya sunanka?
Badamasi Usman.
Da ƙarfi.
Badamasi Usman.
Badamasi Usman.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara na 23.
A ina kake a zaune?
Na'ibawa, unguwar Gabas, layin Fatawul Absa.
An kama ka a wace anguwa aka kama ka?
An kama ni a Yan Awaki Kwatas.
Karfe nawa na dare?
Karfe 3 na dare.
Me muka same ku kuna ciccirewa?
An same mu muna cire sola da wannan fitilu da wannan abun kuma na mai kifi ne na a bakin hanya.
Kuka ciccire ko?
Eh.
To, a shekara ka nawa kana sata?
Aƙalla ba a ƙasar ba.
Da ƙarfi.
Aƙalla ba a ƙasar ba.
Eh.
Zan kai shekara 4 ina yin sata, amma gaskiya sata na ba a nan garin nake yi ba.
A ina kake satar ka?
Na fi a Abuja.
A Abuja?
Eh.
To.
Nasara, yankin Nasara.
Me kuke sata a Abuja?
Muna satan irin gwal ne in mun shiga mun haƙo, in aka masu gidanmu ba sa nan.
Me kuke sata?
Muna irin satan irin zinarin nan ne.
Eh.
Idan irin masu gidanmu ba sa nan, za mu iya janyewa mu ɓoye.
Me kuke sata a Abuja nake tambayar ka, a wani local government a Abuja?
Eh, Uke.
Uke.
Eh.
Me kuke sata?
Muna satan gwal ne nan.
To, me ya faru ka dawo Kano yanzu?
Abin da ya fara, mun yi kwanaki an kama wani abokina.
A can Abuja?
Eh.
Kai kuma shine ka gudo nan Kano?
Shine na dawo nan.
To, da ka dawo me ya faru?
Da na dawo kuma sai ga ya Allah ya jarabce ni da wannan abu. An kama ni da sololi da fitilu da aluminium na mai kifi.
To, kai yaya sunanka?
Sunana Musa Hussaini.
Musa Hussein, ɗan ina ne kai?
Ɗan Na'ibawa.
Ɗan Na'ibawa?
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 21.
A ina kake a zaune?
Ina Na'ibawa, tsallaken ruwa.
Tsallake ruwa.
Eh.
A nan an kama ka, a wace anguwa aka kama ka?
'Yan Awaki Kwatas.
Yan Awaki Kwatas.
Eh.
Karfe nawa na dare aka kama ka?
3.
3 na dare.
Eh.
Me aka same ku kuna yi?
Fitilu muke cirewa da sola.
Da sola?
Eh.
Daga man irin solar da kuke cirewa, daga ta. Irin wannan.
Eh.
Jama'a, kun ga irin sololin da suke cirewa, dama ana cire mana wannan sololin. To, ba mu labari, kai shekara ka nawa kana sata?
Zan yi shekara 5.
Kana sata?
Eh.
A baya mun taba kama ka.
Eh.
Ka shiga gidan wata mata da daddare kun ɗauki laptop, haka ne?
Haka ne.
Shekara 3 da suka wuce.
Haka ne.
To, yanzu kai da su waye kuke wannan aikata wannan satan?
Ni da wannan ne.
Ku da wannan ne?
Eh.
Waye yake sayan kayan satan?
Ali.
Ali a ina yake?
Ali Monde.
Da wani da wa kuma?
Shi kaɗai.
To, yanzu me da me kake sha?
Ina shan tabar wiwi.
Tabar wiwi, da me kuma?
Da tablet.
Da tablet?
Eh.
Eh?
Eh.
In an samu kuɗin nan, me ake zuwa ana yi da su?
Ina siyan kaya.
To.
Gaskiya.
A nan faɗin jihar Kano ina kuke shiga angoyi da ina da ina kuke shiga kuke ciccire irin wa'annan fitillolin nan na sololin nan da wannan abubuwan fitillolin nan, da ina da ina kuke cirewa?
Gaskiya wannan shine karo na uku.
A wani anguwa kuke shiga a nan faɗin jihar Kano?
Da Na'ibawa.
To.
Da nan 'Yan Awaki Kwatas.
To, a nan kuke ciccire mana wannan abu?
Eh.
Ko kuke shigowa kuke ciccire wannan abu?
Eh.
To, wa'annan kun gani kamar yadda kuka ji a bakin su. Kai me kake sha?
Ni ta ina shan wiwi.
To, da me?
Diyaza.
To, an kama ku da wata laya. Daga ta mu gani wannan layar. Haka ne?
Jama'a, kun ga wata laya da aka same su da ita ma? Kun ganta? Da ita aka same su a gurin su. A ci gaba da mana addu'a, irin wannan nasarori da ake samu gurin kama irin wa'annan mutane da suke shigo mana wannan anguwa, suke mana wannan aika-aika, Allah ya ƙara ba mu nasara a kansu. Kuma kai da me da me kake sha?
Ina shan wiwi da biyaza.
Kuma jama'a su ci gaba da taimakawa rundunar nan, kasancewan aiki duk wanda zai taimaka wa rundunar nan ya tsaya ya taimaka mata tsakanin shi da Allah, ba sai ka yi shawara da wani ba. In za ka taimaka, ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah. Kuma in za ka ba da taimakon ka, ka tabbatar da yan bijilanti ka danka, ba wani ka je ka saka lawa taimako ba. Yawwa.